Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu, barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa yana lafiya. Su darasin mu na yau darasi ne akan yadda zaka gane coin ko token mai kyau ne ko kuma a'a, wannan mara kyau ne, ta hanyar zuba mai liquidity da aka kuma da ta hanyar unlock ɗinsa da aka yi da lock ɗinsa. Ba tare da ɓata lokaci ba, wannan shine darasi na farko. Da haka akwai hanyoyi da dama wanda zamu dinga kawowa a cikin wannan channel ɗin tamu ta ilimin crypto and trade. Muna godiya sosai da sosai. Yanzu da farko dai za ka shiga wato ko ainihin kowace browser taka wacce ka sani tana ma browsing, sai ka ƙoƙari ka shige ta. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga Chrome browser. Yanzu za mu shiga Chrome browser, za ku ga inda aka sa searching a nan gurin, inda aka sa searching wato ko o type web address, sai ka danna. In ka danna, sai ka rubuta Unicrypt. Unicrypt, za ka gani unicrypt.network, unicrypt.network. Ka duba da kyau yadda na rubuta, za ka yi searching ɗin shi, ka yi searching ɗin shi kamar yadda na rubuta, exactly yadda na rubuta za ka yi searching ɗinsa. Direct kana searching ɗinsa zai kai ka wato ko ainihin website nasu. Yana kai ka website nasu, daga nan ƙasa za ka ga inda aka sa launch app. Launch app, sai ka danna inda aka sa launch app nan. Kana danna inda aka sa launch app nan, zai nuna ma waɗansu abubuwa da dama iri-iri, kala-kala. So yanzu za ka ga ya nuna ma waɗansu abubuwa da dama. Yanzu daga nan ƙasa za ka ga wato ko ainihin coin, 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 coin kala-kala. Za ga waɗansu an sa musu lock, waɗansu kuma ba a sa musu lock ba. Yanzu kamar misali wannan wanda zaka ga da ɗan mukulli a kansa, wato ko an sa mai lock kenan. Misali wannan wanda zaka ga kamar babu ɗan mukulli a kansa, kamar ɗan mukullin gashi da ɗan mukullin amma kuma bai green ba, so wannan kuma shi babu lock a kansa kenan. So abinda kuma zan faɗi a nan shine, yanzu wannan shine coin ɗin da aka sa mai liquidity, aka yi lock ɗinsa, amma kuma da wannan Ethereum ɗin shine kuɗin da aka sa mai liquidity. Abin da zan ɗan yi bayani a nan shine, menene liquidity? Liquidity shine kuɗin da ake sa coin na farko wanda zai nuna farashi, ma'ana ya nuna darajarsa. Kamar misali idan aka yi creating ɗin coin kamar total supply 100,000, so a yanzu misali idan aka sa mai kamar ₦100,000, so zai bada ₦100. Wannan naira dubu ɗarin da aka sa mai ta farko, wato ko wannan shine liquidity sa, shine liquidity sa, shine zai sa ya nuna farashi. Sannan kuma ana sa liquidity ta hanya da dama, ta hanyar swap, swap, swap da dama, ga suna ana sa musu liquidity. Akwai kuma coin ɗin da ba ma a sa mai liquidity, direct zai shiga kasuwa ne. So wannan kenan. Yasa yanzu ta yadda ka gane coin mai kyau ne? Ta inda za ka gane coin mai kyau ne hanyoyi da dama ne, amma ta inda zai cire ma yaƙini shine misali ta wannan lock ɗin da zaka gani. In ka duba zaka gani wannan coin ɗin babu lock, wannan kuma akwai lock. Ma'ana zaka gani wannan, in ka duba zaka ga next in 3 months this ya sama, ma'ana kamar shi lock ɗin da aka yi na wannan coin ɗin, zaka ga wato ko saura wata 3 wato ko ya fita daga lock, su kuma suna da damar su cire wannan liquidity. Amma shi dukkan da ga an sa mai lock, to su kansu masu coin ɗin ba su da damar su cire wannan liquidity har sai lokacin da wannan kwanakin ya ƙare, ko kuma watannin su ƙare, ko shekarun su ƙare. To wannan kenan. In ka jawo daga sama, idan kana da buƙatar a ce misali kana da buƙatar za ka yi searching ɗin coin, in ka duba nan gurin ba inda za ka yi searching ɗin coin a nan gurin gaba ki ɗaya. To ta za ka yi searching ɗin coin? Yanzu tunda za ka yi searching ɗin coin, za ka shiga nan inda aka sa browser, sai ka danna browse. In ka danna browser, so nan ya danganta wani coin kake da buƙatar kai searching. A nan gurin za ka ga inda aka sa token name or address, ma'ana za ka iya yin copy contract address, ka yi paste ɗin shi a nan gurin, ko kuma a kai searching ɗin wato coin. Amma wani coin? Coin yana nan kala kala. Akwai coin wanda yake ƙarƙashin Uniswap, akwai coin wanda yake ƙarƙashin PancakeSwap, akwai coin wanda yake ƙarƙashin, gashi da dama da dama, amma B2 ne ko B1. So a yanzu idan kana da buƙatar kai searching duk coin da yake ƙarƙashin Ethereum Wanda ke ƙarƙashin Uniswap. So shine za ka yi searching ɗin shi a nan. Wani mai dalili? Dalili kuwa shine in ka duba daga nan gurin sama za ka ga an sa Uniswap. So nan gurin za ka danna. A yanzu misali zaka gani gashi nan Uniswap, Sushi Swap, PancakeSwap, gashi nan da dama dai, swap swap da dama. Duk wani da yake ƙarƙashin imma XD ne ko kuma Julswap ne. Julswap ina tunanin shi ma yana under Binance. To duk wani coin da yake ƙarƙashin Binance za gani, ko kuma yake ƙarƙashin Ethereum za ka gani a nan gurin. Za ka gani, za ga nan an sa Ethereum, za ga sama Uniswap, ƙasa Ethereum. So wannan duk wanda zake ƙarƙashin PancakeSwap za ka gani, wannan yana ƙarƙashin PancakeSwap, afwan, Binance Smart Chain kenan, afwan, zan ce Ethereum da Binance Smart Chain. Wannan Binance Smart Chain, wannan Binance Smart Chain. In ka duba za ka gani wannan shi ma Binance Smart Chain, wannan kuma shi ma coin ne mai zaman kansa. To wannan kenan. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, tunda na ga an fi amfani da PancakeSwap, za mu jarraba amfani da PancakeSwap ɗin. Yanzu za mu danna PancakeSwap V2. Kafin in shiga PancakeSwap V2, ya kamata ka san wani abu a nan gurin. Shi PancakeSwap V2 yana da wani abu guda ɗaya. Abin shi ne, a yanzu idan misali coin yana liquidity, an sa mai liquidity a PancakeSwap V1, ma'ana version 1 kenan. So fa liquidity da aka sa mai ko aka unlock ɗinsa, in dai a iya V2 yake, to in kai searching ɗin shi a B1 ba za ka, a V2 ba za ka gani ba. Isa ba za ka gani ba a version 2. Isa yanzu za mu shiga version 2. Sannan kuma idan yana version 2, idan kai searching ɗin shi, kai selecting ɗin wato swap ɗin a nan gurin, kai selecting ɗinta, exchanger ɗin kai selecting ɗinta, to fa guarantee fa idan a iya V2 yake, to in ka sashi a V1 ba lallai ne ka gan shi ba. Wannan takaitaccen bayani kenan. In ka jawo daga ƙasa, za ka ga SafeMoon. Abin da zan ƙara bayani a nan gurin kenan, in ka yi coin a farko, shine coin ɗin wannan, kuma shine kuɗin da aka zuba masa, WBNB, ma'ana Binance Smart Chain kenan, shine liquidity da aka zuba masa. In ka duba za ka ga unlock ɗin 4 years, shekara 4 aka sa wa SafeMoon liquidity. Sanin da shekara 4 liquidity nasa zai fita daga lock, ma'ana suke da iko da shi, ba wai za su cire ba, ba wai kuma liquidity zai ƙare ba, a'a. Ma'ana nan kamar misali, ka san akwai waɗanda za su sai coin, sai ka ga za su sai coin ɗin amma kuma suna tsoron siyansa, kada ya kasance scammers ne za su cuce su, amma kada a cire mai liquidity saboda ka kasa swap. So wannan kenan. Amma kuma idan ka zo nan gurin Unicrypt, ka duba ka ga coin yana lock kamar shekara kaza, shekara kaza ko shekara kaza, so wannan zai cire ma yaƙini cewa eh, tabbas wannan coin din ba za a cire mai liquidity ba har zuwa kaza, amma so kake kai trading. Sai kuma wani ɓangaren use case, insha Allah duk zamu zo da yake abin zamu bi shi an kula an kula ne, amma wannan zai cire ma yaƙini kuma coin mai kyau ne wanda zaka ga an sa mai lock kuma da kuma adadin yadda aka sa mai. Yanzu nan duk coin coin ne, amma ka duba fa da kyau, kada ka ce wannan BNB shine coin din. A'a, da BNB aka sa wa SafeMoon liquidity, wannan kenan. Wannan kuma BNB ne da kanshi ya sai Baby Doge, suka sai Baby Doge sai ka sa mai liquidity, saboda koya Baby Doge ya ɗan motsa, shi ma wato ko BNB zai ɗan motsa. Wannan kenan, ka fahimci abin gwari-gwari. To a yanzu a nan gurin zaka ga inda aka sa searching, zaka iya searching a nan gurin, kai searching din wato ko ainihin coin ɗin da kake da buƙata ka gani. Yanzu misali zan ɗan yi bayani a nan gurin inda aka sa next 4 years nan, in 4 years nan, wato ko lock ɗin da aka yi. In muka danna shi, zan ɗan muku bayani a nan gurin. Daga nan gurin zaka ga inda aka sa wato ko SafeMoon, logon SafeMoon nan, kuma inda aka sa wato ko BNB. Ƙasa kuma za ka ga inda aka sa PancakeSwap V2 index. So a nan gurin, dan bayanin da zan yi a nan gurin, wannan shine adadin coin ɗin da aka sa wa liquidity, adadinsa. In ka duba za ka gani triliyan 12 SafeMoon suka wara a cikin total supply ɗin nan, suka sa mai liquidity BNB guda 90,000. Wannan kenan. Sannan kuma wannan BNB guda 90,000, so su kansu ba su da Ikon su cire wannan liquidity, ba su da ikon su cire wannan liquidity har sai dai idan ya kasance wannan shekara hudun ta wuce, shine suke da ikon za su iya cire wannan liquidity, wato ko guda nawa? Guda wato ko 90,000. Wannan kenan. Yasa kowane coin zaka iya duba ga liquidity da aka sa masa. Kamar misali wannan sun sa liquidity BNB, mun danna mun gani, ka gani shi kuma gabaki ɗaya guda 5,000 suka sa mai liquidity, 5,000. Shi ma gashi unlock ne. Inda ka duba za gani wata 9, shi ma gashi nan. Wannan in ka duba za ka gani shi kuma wannan ba sa mai liquidity ba da yawa. Gashi nan za ka gani wata, shi kuma wata shekara 2, shi kuma shekara 2 wannan sa. Wannan shi ma kana da yakinin sanin da shekara 2 ka siya, lokacin da ya dan baka riba ko ya baka wata makwacin riba ka siyar. Baka da yakinin, baka da cewa kamar misali ko za a cire mai liquidity ko kana kokwanton za a cire mai liquidity. Ka sami yakini cewa nan da shekara 2 ma ba za a iya cire mai liquidity ba, su kansu ba su iya cire mai liquidity ba, saboda yana lock ɗin nan. Shi kuma coin din da baya lock, to wannan kuma sai dai mu nuna muku ta wani hanya na daban, ko kuma soya suka create ɗinsa, ko kuma meye use case ɗinsa, ta yaya za ka gane wannan coin mai kyau ne. Insha Allah shi ma za mu yi bayani a nan gaba. Yasa su wannan kenan. Daga nan gurin za ka iya searching ɗin coin da yawa da yawa. To a yanzu misali ta yiwuwa kai searching ɗin coin a nan gurin, a ce misali za mu yi searching ɗin, bari mu ga searching ɗin W Doge kamar misali kenan. Za mu yi searching ɗin, sai mu danna searching, za ka ga yana searching. Bari ya gama searching, da yake dan network ɗina yana da ɗan damuwa. Yawwa, su zaka gani. So a nan gurin zaka iya ganin W Doge, W Doge da yawa. Za ka ga nan new Doge, W Doge. Wannan ba shine ainihin W Doge ba. Ka duba logon su, ka duba logon su tukunna. In ka ga mai logo, in ma baka gani ba, za ka iya danna wato ko ainihin next nan. In kuma a nan gurin za ka gani, duk nan gurin za ka gani no, no, no lock, no lock, no lock, gabaki ɗayan su nan gurin za ka gani wannan duk ba a yi lock ɗinsu ba. In ma misali ba ga W Doge a nan ba, za ka iya, da yake nan gurin yana face nan, za ka iya dawowa tokens, sai ka danna token. Kusan duk ɗaya ne, amma shi yana da bambanci da wancan, yana da bambanci da wancan. So a nan gurin shine zaka iya gane cewa wato ko ainihin wato ko coin sauka yake ko tashi. Za mu yi bayani a nan gurin a 30 days a za a gani wani za ka ga coin yana ja, wani kuma za ka gani yana green. So something dai. Yanzu bari mu yi searching ɗin W Doge a nan mu gani. Duk ɗaya ne. Za ta iya yiwuwa kai searching ɗin a can kuma ba gan shi ba. A nan gurin kuma in kai searching ɗinsa za ka iya ganin sa. So nan ma dai ga W Doge. Yawwa, so kaga W Doge a nan gurin. So amma a nan gurin baka gane inda aka sa mai lock ba, dan mukulli. Ina za ka gane an sa mai dan mukulli? Nan dai kaga wani jan dan mukulli, ba dai shine muhim ba. Dole sai kaga wato ko ainihin green din dan mukulli, kuma sannan kaga shekara nawa aka sa masa. Yanzu misali za mu shiga W Doge, sai mu danna shi. In muka danna shi, sai mu jawo da ƙasa. Ana tunanin nan gurin ma za ka ga total supply ɗinsa, gashi nan a nan gurin. In ma kana da buƙatar ka ga total supply ɗin coin ko kuma ka ga farashin coin, za ka iya shiga wato ko ainihin tokens ɗin nan, yake searching ɗin coin, za ka iya ganin farashin coin, ko kuma aka shiga PooCoin. Yanzu daga nan ƙasa, in ka duba daga nan ƙasa a nan gurin, a nan gurin ne za ka gani wato ko ainihin lock ɗin coin. Inda a ce misali coin ɗin yana da lock a nan gurin, ma'ana an rufe liquidity sa, za ka iya gani a nan gurin a wato ko Unicrypt kenan. In dai an yi lock ɗinsa a Unicrypt, za ka iya gani a nan gurin. Wannan kenan. Amma da yake ba a yi lock ɗinsa ba, za ka gani nan gurin gabaki ɗaya ba a yi lock ɗin wato ko ainihin shi wannan token ɗin ba. Amma kuma daga nan ƙasa kuma za ka gani duk wani coin ɗin da suka sai da Blue Doge, suka sa wa wato ko ainihin coin ɗin su liquidity, suka ƙara mai liquidity ko kuma suka sa mai liquidity, za ka gani su ne a nan. Za ka ga USDT ya sai da Blue Doge, ya sa wa USDT liquidity. Ina tunanin liquidity ba fa ya coin shi guda ɗaya ne za ka sa wa liquidity. Da misali za ka iya sayan, za ka iya creating ɗin coin, kai creating ɗin coin, ka sai kaza, ka sa mai liquidity. In kana da buƙatar ka ƙara mai liquidity, za ka iya sayan wani coin ɗin ka ƙara mai liquidity da wannan coin ɗin. Wannan shine gwari-gwaran. Yanzu misali ta iya yiwuwa ka ce wai nan gurin kamar ka ce BNB aka siya aka sa W Doge. A ba haka ba ne ba.
BNB ne sai da Blue Doge ya sa liquidity, ya ƙara wa BNB liquidity. Wannan GLXM nan su ma sun sai da Blue Doge sun sa mai liquidity. WBTC su ma sun sai da Blue Doge sun sa wa WBTC liquidity. In ka danna zaka gani sun sai da Blue Doge guda miliyan nawa? Guda miliyan 1 suka sa wa wato ainihin guda 63,000 wato ko ainihin liquidity. So wannan kenan. Yasa in kai ƙasa, kai ƙasa, kai ƙasa, duk zaka gani wato ko adadin waɗanda suka si W Doge suka sa mai liquidity. Ina tunanin kuma shi ma wannan ina shi kaɗai ma za iya baka garanti, saboda shi kanshi BNB ba mahaukaci bane ba. Ko da coin misali ba baka ba ga shi da lock ba, ka gani su wane ne suka sai wannan coin ɗin suka sa wa wato ko ainihin coin ɗin su liquidity. Shi ma wannan zai baka yaƙini sosai, don ka san da BNB da kansa, Binance Smart Chain da kansa sai da Blue Doge su sa wa BNB liquidity. Kaga wannan W Doge din dole shi ma ya kasance mai kyau ne, saboda ba za su yi coin mara kyau ba. Sai dai ga wannan shi ma, ga wannan WBTC, ga USDT ma da kansa ma. Awa ai ka san shi kanshi wannan zai baka yaƙini ka sai wannan coin din mai kyau ne. W Doge zai baka yaƙini sosai, amma kuma fa ba shi da lock a nan, ba a yi lock ɗin shi ba a Unicrypt. Amma kuma shi kanshi wannan zai baka yaƙini, sai ka je ka duba use case nasu, da me da me suka tanadar mai, da me da me, me hadafin yin sa, da me da me, duk gashi nan insha Allah, wanda za mu zo darasi nan gaba mu yi shi insha Allah. Sannan kuma sai bidiyo na gaba wanda za mu shiga wato ko ainihin PooCoin. Za mu shiga PooCoin mu fayyace muku abu wato ko dalla dalla nan da zaka ga adadin liquidity, ka ga wato ko pricing coin, shi kai shi adadin liquidity, ka ga kuma sannan wace swap ya shiga a wato ko ainihin poocoin.app. Insha Allah za mu yi darasin nan gaba. Kasance a wannan channel ɗin tamu ta wato ko ilimin crypto and trade. Muna godiya sosai da sosai. Wanda yake da buƙatar tambaya wato ko a wannan darasin da muka yi, zai iya mana tambaya a nan ƙasa. Za ga inda ka saka comment, za ka yi mana tambaya a ƙasan bidiyon nan insha Allah, ko kuma ka shiga group ɗinmu na Telegram ko WhatsApp, sai ka mana tambaya, mu kuma muna gani insha Allah za mu baka amsa. Muna godiya sosai da sosai. Kasance a bidiyo na gaba, za mu shiga PooCoin, daga nan kuma za mu shiga wato ko ainihin sauran fanni wanda ya shafi harkar cryptocurrency insha Allah. Muna godiya sosai da sosai.